Mu a yau, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau.
Masu kallon mu, barkanmu da zuwa zangonmu na Bakin Zare, wanda a kullum yake samun wasu matsaloli ya kuma gayyato malamai domin a tattauna akan waɗannan matsaloli. Zangonmu na Bakin Zare na yau mun karɓi wakuncin babban malaminmu Sheikh Shu'aib Abubakar Idris. Malam, barka da zuwa wannan zango.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, yau za mu tattauna ne da malam akan abin da ya shafi ranar mata ta duniya da ake gudanarwa a cikin wannan wata. Idan mai kallo yana sane ko kuma yana jin labari, ana gudanar da ranar mata ta duniya ne a duk ranar 8 ga watan uku na kowace shekara ta miladiya, wanda an fara wannan abin ne a tun 1902 ko kuma shekarar 1900 da shekara takwas, wanda ake yin shi a shekara guda ɗaya rak. Kusan dai wannan shine tunanin Bature, ba tare da tsayawa mu tattauna me yasa aka fara yin wannan ba. Amma mafi yawa dai wasu mutane da suka rayu cewa kamar a fahimtar su can ba san ma 'yancin mata ba, sai da mata suka fara yin zanga-zanga suna fitowa a layi, wanda tun a ƙarni na kusan 10 kaɗan na miladiya an yi irin wa'annan zanga-zanga a wasu ƙasashen duniya shahararru. Amma sai da aka zo aka yi wannan ne a America suke tunanin to yanzu dai bari a maida ranar da mata suka ɗan nemi 'yanci a ce an ba su 'yanci. Za mu zo mu duba ya matsayin mace ke a musulunci, ya 'yancinta, me ma macen kanta, ya musulunci ya ce a kula da ita a cikin wannan tattaunawa. Sannan za ta kasance ta hanyar tambayoyi da za mu malam da kuma bugowa kuma kai tsaye ku yi tambaya akan wannan maudu'i. Har yanzu ina farin cikin ƙara sanar da ku cewa za ku iya ganin wannan shirin namu kai tsaye yanzu haka a shafin mu na sada zumunta na Facebook. Ba ma wannan shirin ba, har da shirye-shiryen mu na fatawa da muke kawo muku a ranakun Lahadi, Litinin, Lahadi da Talata da Alhamis. Yanzu bari mu je ga malam. Akan kuma Allahu abin da muke son mu tattauna akai kenan. Amma da farko ya kamata a buɗe mana idan aka ce wace ce mace, la'alla su ba su ma yi wa mace kyakkyawan sani ba ne, shi yasa suka ware mata rana ɗaya a matsayin ranar ta ko ranar tunawa da ita ko ranar ba ta muhimmanci a duniya.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La shakka wato muna matuƙar gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da a cikin manya-manyan ni'imomin da ya mana na kasancewar mu musulmi, sa'an nan kuma ya taimaka wajen samar da irin waɗannan kafafen wato yada labarai da suke wayarwa musulmi da kai akan abin da ya shafi addininsu, wanda la shakka dukkan musulmi da kaga yana haba-haba da irin waɗannan bukukuwa, to babban uzuri da za mu yi masa akwai jahilci. Bai san ashe shi addinin da yake akai addini ne mai tsari, addini ne mai baiwa kowane mai hakki hakkinsa, ya yi wa kowa adalci a rayuwa. A nan kafin mu je ga ko da Alhaji wato Malam Umar a wajen gabatarwa ya ɗan faɗi menene sanadiyar wato mai da wato ranar 8 ga watan uku ranar mata ta duniya, wanda mukan ɗan yi ishara wani lokaci a fatawa na cewa shi addinin musulunci fa addini ne na wato in yayi abu ya zama koyaushe ne wannan abin, wato dawwamamme ne. Kamar abin da ya shafi hakkin mata, shi addinin musulunci ba warewa ya ce wa rana kaza ku ba wa mata hakkinsu, sauran ranakun kuma menene, a wulaƙanta su ko a masu me, ko ranar soyayya ta duniya da ake Valentine. Shi addinin musulunci abu ne da yake ɗora ƙa'idodi da sharruɗa da abin nan na dindindin, babu me, babu sabawa a kansa. Saboda haka kamar yadda ka kai ishara, la shakka su can ba su da wata ƙa'ida, ba su da wani shari'a, ba su da waɗansu dokoki da suka ba wa mace haƙƙi. Saboda ka ita ne za ta yi yunƙurinta ta nemi hakkinta da kanta, ko a tabbatar mata wajen tabbatarwa a mata adalci, ko kuma a tabbatar da abin da zai fi cutar da ita sama da ma yadda da take. So a nan Kamar yadda kai ishara, wannan yunkuri ya fara ne tun 1845, kafin ya zo 1908 ko da 7 ko da 10, abin ya sake ɗaukan wani yanayi, aka samu mata da yawa suka fito suna zanga-zanga akan me? Akan bautar da su, a haɗa su aiki da maza aiki iri ɗaya, ba za a ba su hakkinsu ba. Kai mace da ka san kwandon shara haka take. Kuma har yau har gobe a ƙasashen yamma da ake ganin sun ci gaba, ba wadda take wulaƙanta irin mace.
Haka ne, malam.
Daga cikin abin da ke gwada wulakancin da ake wa mace, duk wanda zai ɗaga hajarsa ya tallaci wani abunsa, ko brush ne ko makilin ne, mace zai saka a tsirara kuma za ta fito.
Kaico. Amma matan ba sa ganewa.
Mata suna ganin cewa ci gaba ne a gurinsu, ga waɗanda suke wauta da rashin tunani. Saboda haka idan za mu kalli wato irin maganan da muka yi kwanakin baya lokacin da aka yi maganan cewa maganan mace mai aure wanda kawai ta wadatu da mijinta ga halin da take ciki, nakan ce ya kamata a dubi su waye suka yi wannan binciken, kuma ina ne waɗannan maganganun suka fito.
Shi mana Abin da ya sa irin wannan yake jan hankalin mutane, a shekarar 1977 Majalisar Ɗinkin Duniya, bayan an yi ta mata kai kawo akan cewa ki karɓi wannan abin, ki mai da wannan rana a matsayin ranar idi na duniya, ta karɓa daga ƙarshe. To idan abu ya zama na duniya, la Allah shi mai ƙarancin tunani sai ya manta da asalinsa, ya ce a to ai tun da kaga duk duniya ana yi, sai ya manta bayan Allah wa qalilan min ibadiy shukur ko kuma dai.
To a nan abinda za mu ce, kamar yadda ka faɗa, a alif ɗari tara da
77.
1975, 77, akwai saɓani. Wani sun ce 75, wani sun ce 77. Majalisar Ɗinkin Duniya ta mai da wannan rana officially, wato ta yadda ta karɓe shi bayan wancan shekaru masu yawa da mata suke ta kai kawo akan cewa wato ya kamata a samar musu da 'yancinsu, wanda kamar yadda na faɗa, wato wannan mu ɗauke shi su ba su da wata ƙa'ida dama, ba su da wata shari'a. A ɓangare na biyu inda za mu duba, la shakka idan aka ɗauki aikin musulmi, su ma yadda za ka ga musulmi ke mu'amala da matarsa, wallahi kar ka kiyasta wannan mu'amalan da cewa shari'a musulunci ne, saboda za ka ɗauka kashi 70% na maza yadda suke wulaƙanta mata, maza musulmi, ya saba wa ka'idar shari'a. A duk duniya babu wata shari'an da ta neman wa mace hakkinta irin musulunci. Musulunci, bal annabin Allah ya ce annisa'u shaqa'iqur rijal, mata yan uwan maza ne a ka'idan addinin musulunci. Saboda ka duk abin da kaga shari'a ta kawo yana haɗe ne da maza da mata. In ka dubi wato ayoyin Alƙur'ani na innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat, har zuwa wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirati.
wal muslim
Kaga yadda aka yabi maza haka aka yabi mata, haka duk man amil salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Ya daidaita tsakanin mace da namiji a wajen imani da wajen ba da sakamako, da illa abin da ya kamata dukkan mai hankali ya fahimta, yadda Allah ya yi halittar mace kiranta daban yake da yadda ya halicci namiji. Ta inda a farkon halitta, wa aka fara halitta a duniya?
Namiji, Annabi Adam.
Ta ya aka samar da mace?
Daga jikin shi.
Daga jikin namiji aka samar da mace. Kenan menene wannan yake fahimtar da mu? Yana fahimtar da mu cewa shi mijin nan fa qawwam ne alal mar'a, shi ne fa ya kamata ya tsaya ya ga cewa yawa mace ya ba ta haƙƙinta. In uba ne, na ɗaya, ta yaya a can an fara samun miji da mace ne? Annabi Adam dole ya ba wa Hawwa'u haƙƙinta. Kenan idan mutum ya auri mace, tana da wani haƙƙi na musamman yadda ya ɗauko ta gidan iyayenta. Tun a renonta ake yi mace a musulunci.
Sosai.
Kulawa da ita ake yi, ba ta hakkinta ake yi, ba a son wani abin da zai wahalar da ita. Haka za a yi ta tallafanta har ta girma. A nan tare da cewa an ɗau nauyinta, an mata hidima, ba a barta ta wulaƙanta ba. Wajen aurar da ita kuma ba a ce a wulaƙanta ta ba. Musulunci ya tsaya cewa idan za a aurar da ita sai an nemi izininta.
Allahu akbar.
Ba a ce kuma saboda kai miji Kai uba, kai kare neta, kana da hakki kawai ka aurar da ita. Zaka ga a cikin musulmi akwai masu yin wannan, wanda sun ɗauka musulunci ne kawai saboda yare ne 'yarsa ya cusa mata auren dole.
Haka ne.
Wannan musulunci ya hana.
Allahu akbar.
Hadisai da yawa sun zo. Hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira ya zo a riwayan Imam Muslim, hadisin Abdullah ibn Abbas, mace budurwa kar a aurar da ita har sai an nemi izininta. Har sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke mamaki, ah, budurwa kuma wadda aka santa da kunya, ya za a yi ma har a bijiro mata batun cewa tana son wani ko ba ta son sa? Saboda ai abun kunya ne. Annabin Allah ya masu bayanin cewa a'a, haka ne ɗabi'ar mace, amma idan kuka zo kuka tambaye ta ta yi shiru, ma'ana ta yadda tana son wannan mutumin. Amma idan ba ta zo za ta yi magana.
Allahu akbar.
To a nan in ta yi magana kuma kar ku tilasta ta.
Na'am, to malam, kamar in ana ganin ta kawo wanda ba a yarda da hankali da addinin shi ba ne, ana iya mata bayani kenan cewa Na'am, maimakon a ce kawai sai an tirsasa ta an miƙa mata wani.
A wannan dama shine. A nan ai abu ne na fahimtar juna. Lokacin da misali in iyaye ne suka kawo mata, za su gaya mata me yasa muka zaɓan maki, cewa mun zaɓi wane ne, mun yadda da wane ne saboda muna ganin kaza, amma me har yanzu ke ma ki tunani akai. Duk lokacin da aka ce za a yi haka tsakanin iyaye da ƴaƴa, za a yi wahala a samu matsala. Duk uban da ya kira ƴarsa ce wance, kuma ya mata reno, ya mata tarbiyya, ya bata hakkinta da addinin musulunci ya bata, ya kira ta ya ce mata, to ga abin da nake gani, ina son maki abin da nake so wa kaina, gawa ne, amma ki tunani.
Amma ke ya kika To ai malam, yanzu a ƙasar mu ta Hausa akwai masu ganin cewa yake nafi ƙarfin gidana, da an zo an yi magana da ce kawai na an bayar.
To ai shine yasa muke cewa a yanzu waɗansu matan za su yi tunanin wannan ita ce dama su ma su fito su nemi hakkinsu, saboda su musulmin kansu sun taka hakkin matan da addinin musulunci ya ba su. Bari mu ɗauko kaɗan daga cikin rayuwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine abin koyi na gaba ɗaya. Kuma dukkan maganganun annabi har zuwa ƙarshen rayuwarsa ba abin da lokacin da zai samu wata dama yake wa'azi face ya faɗi ku kiyaye hakkin mata.
Allahu akbar.
Gidan annabin Allah, hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim.
Sallallahu alaihi
Wata rana Umar yana zaune a gidansa, yana wani ɗan aikinsa, sai matarsa ta ce da ka yi kaza mana, ta bashi shawara. Ya buge ta, ce me ya kai ki ga sa baki a cikin abin da ya shafi maza? Ku mata rigimar ku yayi yawa. Ta ce ya Umar, ina mamakin ka, kai baka son mace ta sa maka baki a cikin al'amarinka. Ga yarka can Hafsa a gidan annabin Allah, takura wa annabin Allah suke har yayi fushi ya bar gida, ya bar musu gidan ma, ya fita ma ya bar gidan. Umar ya ce me kika ce? Sai ai ga abin da ke faruwa, yarka take yi, kai kuma baka son wani ya sa maka baki a cikin al'amarinka. Umar a lokacin ya tashi yana jan zaninsa ma ya fita gida, ya nufi gidan Hafsa. Ya samu Hafsa, ce ke wai kuna wa annabin Allah ku tambaye shi har ku takura masa har ya fita ya bar gida yana fushi? Ta ce eh. Ta ce wallahi ina gargaɗanki, ki kiyayi kanki, kar ki yadda ki abin da zai sa annabin Allah ya fushi da ke. Duk abin da kike buƙata na abin rayuwa ki tambaye ni, akan ki bata wa annabin Allah rai. Kar ki ruɗu da Aisha wadda kyakkyawa ce, budurwa ce, annabin Allah na son ta, kar ki biye mata, ina maki faɗa. Shikenan ya gama da wannan. To bayan kwanaki kuma sai ya ji cewa annabin Allah ya fi shi ma ya kaurace wa matansa wata guda, ya ce ba zai sake shiga gidan kowace a cikinsu ba. Da Umar ya ji wannan ya tashi ya je gwajin Hafsa, ya tashi zai dake ta, ya tarar da ita tana kuka. Shi annabin Allah ya sake ku ne? Ta ce ban sani ba, gashi can dai ban san me yake nufi ba, ya dai yi fushi ya kaurace mana. Wanda in ka dubi mu yanzu, mutum in yayi fushi da matansa, in ma ya naɗa mata duka, in ma ya kore ta cikin wulakanci, Ya faɗa mata, har ma ya tattara da iyayenta da ƴan uwanta duk ya zazzage su.
Tattara kayan ki ban min gida. Da kuma gori malam da sauransu da abubuwa dai da basu kamata ba duka.
Saboda haka ina son kawo mu cewa wannan kiraye-kiraye yana samun shiga ne a cikin musulmi saboda ba su sun jahilci addinin su, ba sa ba wa mace hakkin da addinin musulunci ya tanadar mata. Saboda haka anan annabin Allah ne. Umar da ya tarar da ita cikin wannan hali, ya je gurin Ummu Salama, wanda akwai dangantaka tsakaninsu. Ce ya Ummu Salama, ku me ya same ku matan annabin Allah kuke wannan abu? Ita kuma sai ta hau Umar, Sai kai Umar, komai kana son ka shiga ciki, har tsakanin annabin Allah da matansa ma kana son ka sa bakinka a ciki, ina ruwanka? A Umar ya ce sai da ta kassara ni, wato ta karya ni, duk abin da nake ji ta sani ta
Sai da ya laushi, sai da ya yi sanyi.
Sai da ya laushi gaba ɗaya. Sai ya rasa ma me zai ce mata.
Allah sarki.
To sai ya je ya nemi ya shiga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda annabin Allah lokacin da ya kaurace wa matarsa ya ce kar kowa ya shiga gurinsa. Ya sa wani yaro baki mai masa gadi cewa kar wani ya shigo gurin da yake. Umar ya zo ya nema, annabin Allah bai bashi dama ba. A ƙarshe ya bashi dama. Lokacin da Umar ya shiga ya ga halin da annabin Allah yake ciki, ya ce to zan yi wani abin da zai sa annabin Allah ya yi dariya ya farin ciki. Da farko sai ya ce ya annabin Allah, mun kasance mutane a Makka muna da iko, muna da galaba, muna da ƙarfi akan matanmu, ba sa iya juya mu, muke juya su yadda muka ga dama. Muke juya matanmu yadda muka ga dama. Yanzu mun yi hijira mun zo Madina, mun tarar da mutanen Ansar mutane ne masu rauni, matan su ke juya su, wanda ake cewa mijin hajiya. Matansu yadda suke ga dama suke musu. In ta ce masa zauna nan zai zauna, tashi zai tashi, kai kaza yayi.
Ita ce dai mai gidan kawai.
Yawwa.
Inda ta so haka za a yi.
Ce to kaga da muka zo matanmu kuma sai suka dinga ɗaukan ɗabi'un mutanen matan Ansar. Yanzu suna son mu ma su yi mana mu'amala irin yadda matan Ansar suke wa mazajensu. Sai annabin Allah ya yi murmushi, sai Umar kenan. Sai ya ce to, sai ya sake cewa kaga lokacin da na taho gidanka da na je gurin Ummu Salama na soma magana, kaji abin da ta gaya mu? Annabin Allah sai ya fashe da dariya. Kaga wannan ke gwada maka cewa shi fa addinin Musulunci wato ya ɗaukaka mace, ya kambama mace, kai ya ɗauki mace sama da gwal tsada wallahi, saboda ita ce al'umma. In ka dubi Allah in ya faɗi hakkinsa na bauta zai kawo hakkin iyaye, wa bil walidaini ihsana. A nan a cikin hakkin iyaye in ka koma hadisan manzon Allah, mace ita ce farko. Hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man ahaqqun nasi bi husni sahabati, waye a cikin mutane gaba ɗaya suka fi cancanta in masu kyakkyawan abota da kyautatawa? Sai annabin Allah ya ce ummuka, mahaifiyarka. Ce thumma man? Ce thumma ummuka. Ce thumma man? Qala thumma ummuk. Qala thumma man? Qala thumma abuka. Ce mahaifiyarka. Ce sai wa kuma? Ce mahaifiyarka. Ce sai wa kuma? Sai mahaifiyarka. Ce sai wa a ƙarshe na huɗu? Ce sai mahaifinka.
Lalle.
Saboda haka addinin Musulunci la shakka idan ana maganan hakkin mace, wanda wannan abin da yasa aka yi sa ranar duniya ko kuma ranar mata ta duniya, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta mai da shi wato abu ne wanda yake na doka.
Ranar mata ta
Wannan abu ne da in ka dubi rayuwarsu, su kwata-kwata mace a gurinsu ba ta da gata, ba ta da miji guda ɗaya.
Tabbas.
Mijinta baya kaɗaituwa da ita, tana iya saduwa da kowa, yana iya saduwa da kowa, saboda ka 'ya'yan 'yan iska ne.
Kacu.
Kuma babu wata doka da cewa idan an samu miji wanda yake da aure ya yi zina ga wani abin da ya kamata a masa. A Majalisar Ɗinkin Duniya akwai wannan?
Babu.
Mace in an samu ta je ta sada tana da wani wanda take wato abokantaka da shi,
Farka.
Akwai wata doka da aka tanadar? Akwai shi?
Babu.
Saboda haka suna rayuwa ne rayuwa ko dabbobi sun fi su jin daɗi.
Gaskiya ne.
Saboda haka la shakka irin waɗannan kiraye-kiraye, abin da muke ƙoƙarin musulmi, abin da ke cutar da mu shine jahilci.
Jahilci, na'am.
Sa'annan ɗabbaka yadda musulmi ke riko da yadda yake rayuwa da matansa da matarsa yake sanya duk wani kiraye-kiraye samu kofan shiga, saboda ita ma tana ganin wannan yadda mijinta ke wulaƙanta ta, ya kamata a samu wani doka mana wanda zai hukunta mijinta. Alhali addinin Musulunci ya bayyana dukkan wani doka da uba ya kamata wa 'ya'yansa, namiji ya wa matarsa, ɗa ya wa mahaifiyarsa. Shi ya sanya waɗannan kiraye-kiraye a daidaita mace, a daidaita lokacin da aka jahilci addini. Idan ka dubi batun gado, a ce ai me yasa mace ba za a ba ta gado daidai da namiji ba?
Ba za a bata.
Rashin jahilci ne na addini.
Na'am.
Addinin Musulunci gaba ɗaya wani hidiman mace yana hannun namiji ne.
Na'am. In tana yarinya ce ko babba ce ko tsohuwa ce duka.
Ko ma menene, in za ta naɗe kafanta ta zauna, hakki ne akan ubanta, in ba ta da aure ya ciyar da ita, ya tufatar da ita, ya kare mata mutuncinta.
Na'am.
Idan tana da aure kuma, dama yana cikin hakkokin mijinta akan ta ya tufatar da ita, ya ciyar da ita, ya neman mata wurin zama, ya neman mata kariya da zaman lafiya da menene, duk hakki ne akan miji.
Na'am.
To yaushe za ka ce mace wato tana da wani buƙata?
Gaskiya malam.
Amma lokacin da ya zamana an samu mazan ba su kiyaye wannan hakki ba, sun jahilci abin da addinin Musulunci ya faɗi, sun ɗauka, sai ka ga namiji gaba ɗaya wato inna lillahi wa gaba ɗaya wani hakki kawai ya ƙyale ta, ita take yi.
Allah ya kare.
Ka ganta wahalalliya, tana shan wahala, tana ƙoƙari yadda za ta ci da kanta, tana ƙoƙari yadda za ta ci da wato 'ya'yanta, shi ba ruwan shi kwata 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 kwata.
Kuma abun wajibi ne shi akan shi, amma ya yi Allah wadai da.
Wannan ya wuce yadda
To malam, idan muka duba a wasiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ta Hajjatul Wada, akwai kira da ya akan a tafiyar da mata akai da sauransu, kamar wannan yana ƙara nuna cewa wasu mutane ne masu muhimmanci a cikin al'umma, sannan da a ce mutane sun yi karatu, la'alla iya wannan wasiya kaɗai ta ishi mutum ya san ya zai zauna da mace ta hanyar zamantakewa, haƙuri da waye da sauransu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. To ai shine muka faɗa a duk munasabat na annabin Allah.
Na'am. Na'am.
Bayan hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Uqbah wa Amr.
Na'am.
Annabin Allah ya ce mafi girman sharaɗi da ya kamata ku cika shine abin da kuka halatta farjin mace da shi.
Na'am.
Ku kiyaye, istausu bin nisa'i khaira. Ina maku wasiya ku kiyaye mata, ku riƙe su da alkhairi, ku riƙe su da amana.
Na'am.
Kun halatta su ne da kalman Allah, saboda ka ku riƙe su da amana.
Na'am.
Bal annabin Allah ce mafi alkhairin ku shine mafi alkhairi ga iyalansa.
Na'am.
Mafi alkhairin ku shine mafi alkhairi ga iyalansa.
Na'am. To malam, in muka zo muka na'am.
Tare da cewa shi annabin Allah kansa ai abin misali ne.
Na'am.
A gidansa zaka ga an samu matsaloli na iyalai, amma ya yake tafiyar da shi? Da haƙuri, da sanin cewa mace, duk lokacin da mutum ya ɗauka cewa yana son mace ne wadda 100% kawai ya bata umarni, wannan kuma ƙarya yake, ba zai yiwu ba. Saboda yanayin yadda annabin Allah ya sifanta halittar mace, an halicce shi ne daga haƙarƙari.
Na'am.
Haƙarƙari kuma ya yake?
A karkace yake malam.
A karkace yake.
Na'am.
Kuma ya ce ma na can sama wanda ya fi kowanne ne karkacewa.
Na'am. Karkacewa.
To kenan lokacin da ka ce wannan haƙarƙarin kana son, wannan kashin kana son ka miƙe da shi, me zai faru?
Na sai dai
Ba zai miƙu ba, sai dai ka karya shi. Shine annabin Allah ya ce karya shi ɗin nan shine ka rabu da ita a riwayan Imam Muslim.
Na'am. To malam, da yake kusan in ce na ɗauka kamar isharar waya mana, amma dai mu ɗan ƙara ja muna da wasu 'yan mintuna.
Na'am.
To malam, banda batun wannan wasici, ya kamata a ce mun ji hukuncin irin waɗannan idudduka, misali ga matan da sun riga sun ruɗu da abin, mun ji meye matsayin da musulunci ba su, ya kuma ya kamata maza su kula da su. Malam, duk lokacin da aka ce zaka ji an ce an yi idi kaza na duniya, ya hukuncin irin wannan iduddukan suke a musulunci?
To alhamdulillahi, idan muna batun addinin Musulunci, ba mu da wani idi da za a ce idin farin ciki ko kyauta ko a yi ado ko a yi wani abu sai guda biyu.
Na'am. Na'am.
Sai dai akan shigar da Juma'a misali, shi ma dai a matsayin idin sati da ake ado a fita a je a yi sallah.
Na'am. Na'am.
To amma idi bi ma'ana a ce za a yi bikin idi wani farin ciki, guda biyu ne a Musulunci.
Na shekara.
Hadisi ya tabbata Sunan na Abi Dawud, hadisin Anas bin Malik, lokacin da annabin Allah ya hijira ya zo Madina, ya tarar da suna da ranaku da suke maharajan, suna wa'insu bukukuwan su na jahiliya.
Na'am.
Sai ya tambaye suka bashi labari, sai ce Allah ya canza maku mafi alkhairi da idi guda biyu, su ne idin fitr, wato idin karamar sallah bayan kammala azumi kenan, sai kuma idul adha, wato idin babban sallah baya wato 10 ga Zulhajj.
Na'am. Na'am. Na'am.
Waɗannan su ne idin da addinin Musulunci ya tabbatar da su.
Na'am.
Duk waɗancan kamar yadda na faɗa mutane ne da ba su da tsari dama.
Kamar a ce ranar mata, ranar a ce mata su fito, wanda wannan ya danganta, kuma za ka ga bikin
ƙasa zuwa ƙasa. Na'am, malam, wasu za ka ga an sa hotunan su wai
saboda ba abu ne da yake da wani asali ba, balle a ce a'a, abu ɗaya ake neman wa mata. A za ka ga yadda wa'annan abin da suke nema daban, wa'annan abin da suke nema daban. Wa'ansu za su ce a daidaita mata wajen wato irin aiki, saboda ita mace a can ita ma fa haba-haba take da rayuwarta, kamar yadda namiji zai nemi rayuwa, ita ma haka za ta nemi.
Malam, wannan ya sana tana da nukta, bari mu duba ta. A cikin ƙasashen yammacin da ake ganin sun waye, mata suka kukan cewa ba a ɗaukan su aikin 'yan sanda da soja da yawa.
Na'am. Na'am.
To sai har shugaban, ko in ce sarauniya, ko kuma dai firaminista da suka fasata cewa ya kamata a sa mata mana tunda sun nema.
Na'am.
Sai da aka sa su ruhu an ba su cika, sai aka ce sai dai da sharaɗi babu aihuwa gaba ɗaya. Sai kuma suka dawo suna kuka. Kaga wannan ɗazu kayan magana cewa za a iya ba su yancin, sai ya zamanto ya haifi musu da munkari da ya fi na da. A da za su aihu, la'alla 'ya'yan su ji kansu ko da ba dogon jin kai ba, ko ma su faranta musu rai.
Eh, to ai ƙwarai da gaske.
To amma da aka sa sai aka ce ba aihuwa.
Ai to ai abin da na faɗa tun farko shine wato wanda ya ɗauki rayuwar waɗancan cewa shine madubinsa, na ɗaya yana fama da jahilci.
Ne ha'i. Na'am. Mm. Ƙwarai.
Na biyu, la'alla yadda musulmi ke mu'amala, ya ga yadda suke mu'amala ya ɗauka haka addinin musulunci yake.
Mm.
To bayan jahilci bai san abin da addini ya tanadar wa mace ba, wanda ina jinjina wannan gidan talabijin da ya ware mai dausayin mata.
Mm. Mm. Shiri ƙwarai da gaske.
Wannan dausayi zai tattauna irin waɗannan matsaloli da ya kamata a fitowa ya musulunci yake kallon mace ne, wai ƙalubale duk a jefo shi, me ake ganin musulunci ya ci mutuncin mace.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka shi yasa na jinjina ce samun irin waɗannan kafafen yaɗa labarai ba ƙaramin alkhairi ba ne ga al'umma.
Na'am. Gaskiya ne malam.
Saboda haka wato addinin musulunci wallahi wallahi inda ka san gwal da ba a son wani abu ya taɓa shi, aka ba shi kariya ta ko'ina, wallahi haka mace take a musulunci.
Mm. Allahu akbar. Haka ya ɗauke shi. Mm. Na'am. To malam, daga ƙarshe rabin minti ya rage mana, su kansu matan wani kira zaka musu wajen su rage ruɗuwa da irin wannan abun koda suna samun takura daga mazajensu, sai mu rufe shirin haka.
Na ɗaya abin da nake kira gaba ɗaya shine a kau da jahilci, a karanta addinin musulunci, a karanta yadda addinin musulunci ya ɗaukaka mace daga haihuwarta, daga aure, hakkokin mace, hakkokin 'ya'ya mata, hakkokin iyaye mata.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Wallahi in aka karanci wannan za a kyamaci duk wata kira. Annabin Allah haka ya reni sahabansa, da ya rene su duk wani abin da zai shigo masu za su kyamace shi, saboda sun ga sun san cewa addinin musulunci ya riga ya yi gaba, ba yanzu ne yake neman mace haƙƙi ba.
Mm. Mm.
Saboda ka farkon abin da nake kira a kai shine a kau da jahilci.
Gaskiya ne malam. To malam.
Ba wato jahilcin da ake nufi a karanci addinin musulunci.
Na'am.
Idan aka karanci addinin musulunci duk wannan abin ba mu isa mu hana ba. Duk yadda muke kira ba za mu ce a daina ranan mata na duniya ba, abu ne da duniya ta yi ne.
Gaskiya ne. Na'am. Mm.
Amma kai musulmi me ya kamata ka sani game da waɗannan abubuwan sun saba wa addini.
Mm. To malam, kusan gaba ɗaya lokaci ya ƙare mana a nan.
To
Masu kallon mu, a tattaunawar tamu da malam a cikin Bakin Zare akwai daɗi, sannan malam ya warware mana wannan bakin zare gaba ɗaya, ga kuma wasiya da malam yake mana, amma lokaci ya yi mana halinsa. Kafin in yi sallama da malam, zan sanar da ku cewa shirin Dausayin Mata na wannan mako zai tattauna ne akan siffofin mace ta gari. Muna jiran kuma ku ba da taku gudunmawar ko dai a shafinmu na Facebook a rubuce, amma in san samu ne mun fi son ku turo muryoyinku ta hanyar wayoyinmu na WhatsApp kamar yadda kuka san su a cikin wannan shiri domin mu sanya 'yan uwanku mata su ji. Sannan kuma shirin yana zuwa ne duka ranar Talata kai tsaye da misalin ƙarfe 8 da kwata agogon Najeriya da Nijar, wanda idan kuka kira za a sa ku ne a cikin shirin kai tsaye ku yi magana da yan uwanku mata domin tattauna irin waɗannan matsaloli. Malam ya tuna min da wannan sanarwa a yanzu yanzu da ya maganan jinjina mu wannan gidan TV. Sannan kuma ina ƙara sanar da ku cewa za ku iya kallon dukkanin shirye-shiryenmu na kai tsaye a shafinmu na Facebook. Kusan da wannan dai za mu yi sallama da malam, sai kuma idan an sake samun wata matsalan ko kuma dai ran da muka sake zuwa da kawo muku Bakin Zare za ku sake ganin malam insha Allah. Akan mukum Allah, jazakumullahu khairan.
assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Allah ya sallama.
To yanzu kuma sai mu ga 'yan tallace-tallacen shirirrika da kuma fasahan noma.
Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau.